Kai baka sani ba, domin mun shiga wajen yaƙin da kai baka shiga ba. Abin da za mu faɗa kai ba za ka sani ba, amma mu mun sani. Na rantse da zatin Allah, motsin Izala a Najeriya, na rantse da zatin Allah, a cikin 100 na san 70. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Kuma na faɗa ba sharri bane, ba ƙarya bane, babu ɗaya. Na sani. A to hadis bin ni'matillah, saboda wanda suke mu'amalan da su abokananmu ne ai. In kuɗi aka ba wa mutum da daddare rufe idon sai ya ja ya yi shiru, abokananmu ne suke kai kuɗin, kuma muna sani, kuma za a faɗa mana kuɗin adadi kaza ne, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Kai da ba hanyanka ba ne baka sani ba. In mun sani muka yi magana, ka ƙyale mu a kujeranmu. In ya so in ka ga dama ka yi abin da za ka yi, amma dai ba mu canza ba. Wannan ne ya sa Izala take tsoron mu, ba wai dan Allah ba ne, ba dan Allah Izala take tsoron mu ba, sanin sirrinta ne. Kamar yadda kwanan nan suka je suka sayar da imaninsu. Kwanan nan an yabi mutane shida, mutane bakwai, an tafi da su wajen shugaba, a ministan Abuja. Suka ce wa ministan Abuja su sun ƙara rayuwansu, ba su yi wa 'ya'yansu komai ba, suna kiran mutane zuwa ga Allah, saboda haka ya kamata musu wani abu. An ba su fili guda bakwai, kowane fili ɗaya miliyan 100 aka sayar da shi. Babban bai sayar da nashi ba, bai sayar ba. Wannan magana nake faɗa, kun ga dai duniya ake faɗawa, ba na shakka. Kuma aka tambaye zan ce wane ne ya bada kuɗin, wane ne ya kaza, wane ne ya kaza. In mutum ya isa ya karyata. To a cikin mutanen mu haka kowa ya sani. To an yi wannan recently, bai kai wata ɗaya ba, sai aka ce kuma duka su guda shidan su ba da miliyan 30-30 don a raba wa sauran, su su riƙe sauran. Dan ɗariƙa, yaushe kake da wannan lokaci? Bayan an barka da salatan tuna jina, an baka jauhara, kuma jauhara ma kamali, yaushe kake da wannan? Mai fushi da fushin wani yana zaune yana tumbatsa, ransa na ɓaci akan addini, addini ne shi sai ya mutu, sai ya mutu. Ana hana shi, shi sai ya mutu, sai ya mutu, sai an gamu da mala'ikan ya gane a shafa juyen karatu ne, ba wasali ake mara. Wannan abin da ke faruwa kenan. Wannan ya sa.